Mutum mai cikakken hankali ne, dole abin da ya wuce a baya ya zo maka darasi. Idan da ba mu fahimci magana Abubakar Mahmud Gumi ba, Allah ya ji kansa, to yanzu ya kamata mu fahimta, ko kuwa lokaci ya yi? It's high time mu fahimci magana Abubakar Gumi, maganarsa dai kan maganan siyasa da sallah. Me ya ce? Ba ce ai siyasa ta fi sallah ba? Akan haka waɗansu ke kafurta shi duk inda suka samu wata munasaba, wani occasion. To idan da ba mu fahimta ba, yanzu ya kamata mu fahimta. Ai daga cikin hasashen da Abubakar Gumi yake ce siyasa ta fi sallah shine yake cewa idan baka yi zaɓe ba, baka zaɓi na gari ba, sallan ma za a iya hana ka. Ya ce sallan ma za a iya hana ka, ko a hana ka gurin sallah. In aka hana ka gurin sallah, an hana ka sallah, ko ba ka ba ne? Ashe mu wannan magana Abubakar Mahmud Gumi darasi ne gare mu, mu tsaya mai tsam da rai, mu darje, mu tace. Zaɓen da za mu yi wannan karo ba zaɓe ne na wani fati ko manufa ko wani abun duniya ba. Da mu shigo da addini a ciki, ko ba ku gane ba ne? Me ya shigo da addini a ciki? Duk wani wadda za mu zaɓe shi, sai mun tabbatar da riƙonsa da addini da gwargwadon adalcinsa. In kuma bayi da shi, to sai mu ga dama-dama. Kun san dama-dama? Azzalumai ne guda biyu a gabanka, ga zaki ga maciji, ga zaki a gabanka, ga maciji a bayanka, kuma kowanne sai ka tsallaka shi kafin ka samu ka je gidanka. To a matsayinka na mai hankali, waɗannan azzalumai guda biyu macuta, da zaki da maciji, ka zaɓi wadda a cikinsu wanne kake ganin dama-dama za ka ɗan iya da shi, kaɗan yi motsi. Maciji. To sai ka dirkaki maciji, sai ka bar zaki, don zaki in yi maka wuf ɗaya ka tafi. Amma zaki da Allah da ka iya samu sa maka take macijin, ka take kansa, ko kai wuf ka riƙe. To kaga kenan sai ka je. To idan 'yan takara suka fito mana, muka banci dukkan su mujrimai ne, criminals ne ko azzalumai ne, to sai mu yi tsam da ranmu, sai mu ga waye dama dama. Wannan shine aikin mai hankali, in dai kana da hankali. Me yasa malaman usul ke cewa irtikabu akaffu dararaini wajib? Ba ma ba jaiz ba, ba wajib, ba ba jaiz ba. A wasu ma suke ce jaiz, wajibi ne, ba ya halatta ba ne, a wajibi ne. Me ma'anar irtikabu a kafin? Cewa idan cuta suka zo maka guda biyu, to wajibinka ne ka zaɓi mai sauƙi daga cikinsu. Cututtuka ne guda biyu, babu makawa sai sun same ka, to wajibi ne ka zaɓi. In aka baka zaɓi, to ka zaɓi mafi sauƙi, ka zaɓi mafi sauƙi a ciki. Amma in baka zaɓi mafi sauƙi ba, kana da matsala ta ƙwaƙwalwa, kana da matsala. Saboda haka nan magana Abubakar Gumi da ya yi is high time mu fahimce ta. Mu dai kan a wannan gudan ya kamata mu zama ganau jiyau. Kuna gani fa yanzu wasu 'yan siyasa sun fara zuwa suna ba da kansu wa waɗansu 'yan ɗariƙu, suna lamunce musu, suna sa musu albarka, ana cewa ka je mun lamunce maka, kai ne shugaban ƙasa. A yar masa miliyan 30 ko miliyan 40 ya kumsa, maridansa su kumsa kai gida. To me kuke jin wadda kafin zaɓe ya je ba da kansa ma wani ya shafa masa, ya ce na lamunce maka, kai ne shugaban ƙasa ko kai ne gwamna. To sai Allah ya yi ikonsa, sai abin ya dace da ƙaddara. Allah ya nufa wannan shi zai zama gwamnan ko shi. Kusan dacewa da ƙaddara ne. Boka zai iya faɗan abu, ƙarya ce, amma sai ta dace da ƙaddara, abun ya auku haka, dama Allah ya ƙaddara haka dai auku. Wata rana kuma sai a sha kunya, ko gane ba ne? Wata rana sai a sha kunya, a faɗi abun ya zo bai dace da ƙaddara ba, ya zo bai yiwu ba. To wani zai iya zuwa ba da kansa ma wani shehi ko ma wani wali ko wani wanda ake ganin yana da daraja da malantaka. Shi in ya shafa kansa ya ce to ka je na lamunce maka, bana kai ne gwamna, bana kai ne shugaban ƙasa, bana kai ne sanata, kamar shi ne mai bayarwa. To in aka samu ƙaddaran Allah, Allah ya nufa wanda aka shafa kansa nan shine shugaban ƙasan, Ta dace da maganan wannan mutumi, ko shine gwamna, ta dace da maganan wannan mutumi, ko shine sanatan. To idan wanda ya zama shugaban ƙasa, me kake tsammani wannan mutumi alaƙarsa da wanda ya shafa kansa ya ce ya lamunce masa? Ne ka gani? A matsayin ku na masu hankali, ku ba mu amsa, me za a yi? Sai yadda ya yi da shi, sai yadda ya yi da shi, inda ya ingiza shi kai, in ba sa abu ma ya ɗauke shi a matsayin Allah. Wane ya ce zan yi kuma na yi. Malam wane ya ce ya bani kuma kyautan ta yiwu. Haka ne ko ba haka ba ne? To mu yi hatara, mu yi hatara. Mu muna da aƙida, mu muna da aƙida, kuma kowa ya san aƙida mu, mu taɓa waye ta ba, Ƙur'ani da hadisi. Ba mu da wata ƙungiya, ba mu da wata ɗariƙa, amma alhamdulillahi Allah yana taimakon mu akan addu'o'inmu da muke yi. In ba da haka ba, tun da an ga bayan mu. Haka ne ko ba haka ba ne? To wallahi taimakon addu'a ne yasa muke ƙara kiran ku mu dage da addu'a. Allah yakan karɓi addu'an mutum mai naci. Ka yi yau, ka yi gobe, ka yi anjima, kar ka gaji fa, kar ka gaji, ba a gajiya. Ka ce a na yi, na yi, Allah bai amsa ba. A'a, ita yi. Manzo Allah ce Allah na karɓan addu'a mai naciya ne. Amma malalaci wanda ya dan kaɗan ya fara, ni na gaji, a ni ba karɓa wannan, ba da karɓa masa ba. In kai addu'a kai yaƙini an karɓa, don Allah ne ya ce zai karɓa kuma bai saba alƙawari. Ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni don amsa muku, kuma inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah bai saba alƙawari. So duk wanda za mu zaɓa yanzu sai mun sa shi a faifayi. Za mu dubi gabansa, za mu dubi bayansa, kuma za mu duba irin mu'amalan da ya yi mana mu. To ai mu ya ba mu zama masu hankali ba kenan. Mu yanzu ba da zai ruɗe mu da kuɗinsa a jaka. Ranar zaɓe ya rage wata 1 ko wata 2 ko wata 3, ka zo da kuɗinka a jaka, ka zo ka raba motoci ko ka raba mashina. Mu wannan ba shine damuwar mu ba, ba shine damuwar mu ba. Mu wannan ba zai burge mu ba. Abin da zai burge mu, tarihinka, biography naka, history naka, me kai a baya, me muke tsammanin za ka yi a gaba. Wannan abin da ya kamata kenan Musa. Akwai a cikin huduban nan tawa ko bayani akan huduban nan, akwai sunanakin mutane da za su ɗan tisgo, ku yi haƙuri. Sunakin nan da zai tisgo ba ɓaci ba ne. Ɗaya, akwai saɓanin ra'ayi, fahimta tsakanin ɗanmu da shi, amma ba ɓaci ba ne. Na ɗaya dai mu ambaci wane ne? Abubakar Gumi, Ahmadu Gumi. Muka ce ya kamata abin da ya faɗa mu fahimce shi yanzu, in da ba mu fahimce shi ba. Ko ba ku gane ba ne? Ai wani iskiliya ko ba matsala.